Tuhuma ta cewar an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama da shayi, kuma an haife shi da kwalli, kuma an haife shi da yankakken cibi, wannan magana dukkanin ta ƙarya ce. Kamar yadda shi wannan bawan Allah a cikin littafinsa dai har ila yau yana faɗo abubuwa na ƙarya da aka jingina wa Annabi kuma ake faɗar su a maulidi. Yana cewa wa minha wa minha wa minha, daga cikinsu daga cikinsu, sai ya zo a shafi na 12 sai ya ce wa minha, daga cikin ƙaryace-ƙaryacen da ake jingina wa Annabi, annahu wulida maftunan, ana cewa wai an haife shi da shayi, sai ya ce wa hadha kadhibun, wannan magana ƙarya ce. Wa inna ma katanahu jadduhu Abdul Muttalib, a'a kakansa Abdul Muttalib shine ya masa shayi yau masabi'i wiladatihi, ranar 7 da haihuwarsa. Wannan magana tana cikin shafi na 12 a wannan littafi na Irshadul Ɗalibi. To sannan maganganun sauran malaman musulunci waɗanda ba sufaye ba kuma waɗanda duniyar ilimi ta tabbatar da iliminsu. Nan littafin Gayatu Suli ne fi Khasa'isir Rasuli na Imam Abi Hafs Umar ibn Ali al-Ansari, wanda aka fi sani da Ibn al-Mulaqqin. Ibn al-Mulaqqin a cikin wannan littafi a shafi na 301 ya ce wa rawa Anas marfu'an, Anas ɗan Maliku ya rawaito kai tsaye zuwa ga jinginawa ga Annabi cewa Annabi ya ce sallallahu alaihi wa sallam, min karamati, yana daga karamata. Shi yasa za a ji a cikin karatu nake yawan cewa karama, wasu suna ganin a ce mu'ujiza, amma malamai sukan yi idlaƙin kalmar karama a wajen mu'ujiza. To a nan Anas ya ce Annabi ya ce, kamar yadda a ka'idar malaman hadisi in an ce marfu'i ma'ana yana jingina shi zuwa ga Annabi. Wai yana daga karama ta anni wulidtu maktunan, ni an haife ni da shayi, walam yara ahadun sau'ati, ba wani wanda ya taba ganin tsaraici na. To al-Imam Ibn al-Mulaqqin sai ya ce zakarahu Ibn al-Jawzi fi kitab al-Wafa'i lahu. Wannan hadisi Ibn al-Jawzi ya ambace shi a cikin littafin al-Wafa. Sai ya ce qala Ibn Dihiya, Ibn Dihiya ya ce walam tu'raf illatuhu, wannan hadisin da mutane suke yada shi ba su san illarsa ba. Wa utuqida sihhatuhu, wasu ma suna ganin wai ingantacce ne, sai ce wa huwa hadisun masnu'ul isnadi, hadisi ne na ƙarya, ba gaskiya ba ne. Sai ce yuhasabu alaihi almuhaddisu, duk malamin hadisi sai an masa hisabi in lam yubayyin illatahu yawm alqiyama, in dai da ya faɗi wannan hadisin bai faɗi illarsa ba a ranar tashin alqiyama sai Allah ya masa hisabi. Thumma zakaraha, sannan sai ci gaba da faɗar illolin. Littafi na uku na malamai duk da suke kore wannan magana kan cewa an haifi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da shayi, ko an haife shi da yankan cibi, ko an haife shi da kwalli. Wannan littafin da yake hannuna Hawashi Ashirwani ne na Ibn al-Qasim al-Abadi, wanda ya yi shi ne akan Tuhfatul Muhtaj bi Sharh al-Minhaj na Ibn Hajar al-Haytami. To yake cewa وقد كثر اختلاف الرواة والحفاظ, حقيقة مرويتا sun yi saɓani da malamai gwanaye masanan ilimin hadisi wa Ahlus siyari da ma'abuta sanin sira fi wiladatihi sallallahu alaihi wasallam game da haihuwar Annabi maktunan da shayi. Sai ce li'annahu, domin yadda lamarin yake, ja'a annahu wulida maktunan, wai labari ya zo cewa an haifi Annabi da shayi ka 13 nabiyyan, kamar sauran annabawa 13 da su ma ake jingina musu haka. Wannan magana ta farko kenan, cewa Annabi an haife shi da shayi, wasu annabawa ma su 13 su ma an haife su da shayi. Magana ta biyu, wa inna Jibrila khatanahu, akwai magana kuma da take cewa mala'ika Jibril ne wa manzo Allah shayi hina tahhara qalbahu, lokacin da ya zo tsaga kirjinsa a lokacin ya hada da yi masa shayi. Wannan magana ta biyu kenan. Magana ta uku, wa inna Abdul Muttalib khatanahu, kakansa Abdul Muttalibi shi ya masa shayi yau masabi'ihi, ranar 7 ga haihuwarsa. Sai ce lakin lam yasihha fi zalika shay'un ala ma qalahu ghayru wahidin min al-hufaz. Sai dai ku sani duk wannan magana ba wacce ta inganta, kamar yadda sama da malami ɗaya cikin manyan manyan malaman hadisi wanda duniyar ilimi ta yadda da su duk suka tabbatar. Sannan ya ce walam yanzuru, ba su kuma kalla ba li qaulil Hakimi, ga maganar da Imamul Hakim ya faɗa. Imamul Hakim Abu Abdullahi Naisaburi a cikin littafinsa Mustadrak ya kawo wannan maganar, ya ce ma ta zama mutawatir. To duk za mu zo akan bayanin me ake nufi da mutawatiri. A nan Hakim ya ce hadisin ya tabbata, shi kuma bawan Allah nan ya ce hadisin bai tabbata ba. To shine zai faɗi martanin da malamai suka mayarwa da Hakim.
Sai ce ba su ma saurari maganar da Hakim ya faɗa ba cewa wannan magana wai akwai ta, cewa an yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, an haifi Annabi da shayi. Yace innal ladhi tawatarat bihi riwaya, tabbas abin da ruwayoyi suka yi dandazo wajen tabbatar da shi a ilmance, annahu wulida maktunan, wai cewa an haifi Annabi da shayi. Sai ce wa mimman adala fi raddihi, cikin malaman da suka tsawaita magana wajen mayarwa da Imamul Hakim martani akwai Al-Hafiz Shamsuddin Zahabi. Yace wala li tasihi Diya, haka nan Diya Al-Maqdisi yana da littafi Al-Mukhtara, da haka shi ma ya ce hadisin ya inganta. To duk malaman musulunci sun ce wannan maganganu ba su inganta ba. Sai ce li annahu thabata indahum da'fuhu, domin ya tabbata a wajen duk malaman hadisi wanda zamu kawo misalin su sama da malami 10, duk sun ce wannan hadisi bai inganta ba. Wanda kuma aka samu kadai sun ce hadisin nan ya inganta Imam al-Hakim ne da Imam Abdiya al-Maqdisi, kuma sun saba ka'ida ta ilimi kamar yadda bayani insha Allah zai biyo baya, sai a wani kaulin kuma Abu Nu'aym al-Asbahani. Wannan littafi na uku, Raddul Muhtar ala Durr al-Mukhtar, shi kuma Hashiyatu Ibn Abidin aka fi sanin sa da haka, Hashiyatu Ibn Abidin, juz'i na 5 na wannan littafi na Ibn Abidin, a shafi na 479 yace wa qad ikhtalafa ar-ruwatu wal huffazu, marwaita da masanan ilimin hadisi sun saba fi wuladati nabiyina sallallahu alaihi wasallam, game da cewar annabi mu sallallahu alaihi wasallam an haife shi maktunan da shayi. Sai ce walam yasihha fihi shay'un, ba wata magana da ta inganta game da wannan. Wa aqala az-Zahabi fi raddi qawli al-Hakimi, kuma Imam az-Zahabi ya tsawaita bayani wajen mai da martani akan maganar Hakim annahu tawatarat bihi riwaya, da yace riwayoyi sun yi tawaturi da haka. Sai ce wa qad sabata indahum da'ful hadisi bihi, kuma ya tabbata a wajen malaman hadisi cewa wannan magana duk bata inganta ba. To, bugu da ƙari, cikin dalilin da ya sa malamai suke korewa, wanda ni ma a matsayina na ɗalibi na bisau, wannan littafin da yake hannuna sunansa Al-Lafzul Mukarram bi Khasa'isin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na Allamatu Sheikh Hafiz Qutbuddin Muhammad ibn Muhammad ibn Abdullah Qudairi Ash-Shafi'i. Ya rasu hijirar manzo Allah tana da shekara 894. A wannan littafi a shafinsa na 659 yake cewa samuwar mutum ma a haife shi da kaciya na kasu ne a halitta, tare da cewa kuma maganganun malamai ne, tare da cewa shi ma yana da ra'ayin cewa an haifi annabi da shayi, amma kuma ya ce haihuwar mutum da shayi a wajen Larabawa na kasu ce a halitta. Sai ce wa huwa in ƙila, yana hakaito maganganu, sai ce wannan magana ta cewa an haifi annabi sallallahu alaihi wasallam da kaciya, in ma an faɗe ta, inna fihi ba'du naqsin fi haqqi man yujadu kadhalika, akwai tawaya ga duk wanda aka same shi da haka. Da haka cewa annabi sallallahu alaihi wasallam an haife shi da shayi, wannan ma tawaya ce, bayan bai inganta ba ta fuskar ruwaya, kuma bai inganta ba ta fuskar karamci da kima. To sannan na buga misalai kan cewa ana haihuwar makaskanta da wannan sifa, da haka ba zai yi ta zama an haifi annabi da ita ba. Shine abin da ake cewa kamar na buga misali, ba misali bane, ni korewa ne ba a haifi annabi da ita ba. Kuma abin da yake tabbatar da kore ta samuwarta a makaskanta, shi kuma maɗaukaki ne, ba yadda za a yi ka haɗa makaskanci da maɗaukaki. Ibn Sayyad wani mutum ne wanda malamai na sun sani, a zamanin annabi ya bayyana aka haife shi, har ana ce masa Dujal saboda shedancinsa, ɗan Yahudawa ne, ba Yahude ne ɗan Yahudawa, har ana ce masa Dujal, wanda har Sayyidina Umar ya yi ta ƙoƙarin zai kashe shi, da annabi ya ce masa Dujal ne. To sai da annabi ya gane Umar yana ƙoƙarin kashe shi, sai ya ce da shi, ka sani in shi ne babban Dujal ɗin da zai bayyana a ƙarshen duniya, to Allah ba zai baka ikon kashe shi ba. Idan kuma ba shi bane, to dan me zaka kashe shi? Wannan shine ya rage himma Sayyidina Umar ne ya kashe shi. To amma Umar a gaban annabi yana rantsewa saboda shedancinsa da ya sani cewa shine Dujal, kuma annabi bai taɓa musawa ba. Jabir ibn Abdullahi al-Ansari shi ma yakan rantse ya ce wallahi Ibn Sayyad shine Dujal. Har akan tambayi Jabir, me yasa kake rantsewa? Sai ya ce saboda Umar yayi ta rantsewa a gaban annabi kuma annabi bai musa ba, bai ce masa ya daina ba.
To shi wannan Ibn Sayyad din shi kansa da kaciya aka haife shi da yankakken cibi. Wannan littafin da ke hannuna al-Musannaf ne na al-Imam Ibn Abi Shayba. Ibn Abi Shayba an haife shi hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 159, ya rasu hijira tana da shekara 235. Yau kusan rabansa da duniya shekara 1200 da makamancin haka. To a cikin wannan littafin na al-Musannaf, mujalladi na 11, a shafi na 373, lambar hadisi 38,683, ya kawo hadisi da sanadi, ya ce haddasana Fudail ibn Dukayn an Sufyan an Abdul Malik ibn Umair an Abi Salama an Ummi Salama. Ummi Salama matar Annabi sallallahu alaihi wasallama ce, Allah ya kara mata yadda. Qalat, tace waladathu ummuhu masruran mahtuna, mahaifiyarsa ta haife shi da shayi kuma da yankakken cibiya. Yace ta'ani Ibn Sayyad, tana nufin wancan dujal da kaga kenan ana haihuwar ƴaƴan arna da wannan, tare da cewa shi Ibn Sayyad din bayan manzo Allah ya bar duniya ya musulunta. Shi yasa Hafiz Ibn Hajar a cikin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba da yazo magana a kansa sai ya ce ba za a ce sahabi bane, domin tsawon rayuwarsa da Annabi bai musulunta ba, sai bayan rasuwar Annabi ne ya musulunta. To ya haka sai dai a ƙirga shi a matsayin tabi'i, domin sharaɗin sahabbantaka sai ka gamu da Annabi kana musulmi kuma ka mutu akan haka. Wannan kuma musannaf ne shi ma na Abdurrazzaq As-San'ani, wancan na Ibn Abi Shayba, wannan na Abdurrazzaq As-San'ani. Abdurrazzaq As-San'ani wannan littafin a mujalladin sa na 10, shafi na 333, lambar hadisi 20,996. Abdurrazzaq As-San'ani yace akhbarana Abdurrazzaq, mai ruwaya Ma'amar kenan, an Ma'amar an Hisham ibn Urwa an abihi, daga Urwa dan Zubairu. Urwa dan Zubairu ɗa ne ga Zubairu dan Awwam, jikan Sayyidina Abubakar, ɗan Nana Asma'u. Dan haka shi ya zauna a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen Nana Aisha. To shi Urwa yake bada labari yace qala wulida Ibnu Sayyadin a'wara muqtatan. Ibnu Sayyad ɗin nan an haife shi da ido ɗaya kuma da shayi. Idonsa ɗaya bai da lafiya amma an haife shi da shayi. A wancan hadisin an ce an haife shi kuma da yankakkiyar cibiya. To wannan yana daga cikin dalilai na da na tabbatarwa ba zai haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan sifofin ba, domin sifofi ne wanda suke makaskanta da manzo Allah ya fi ƙarfin su sallallahu alaihi wa sallam. Wannan littafin da ke hannuna Tabaqatul Kubra ne na Ibn Sa'ad. Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad. Wannan mujalladi na 7 ne, wanda shi Ibn Sa'ad ya rasu hijirar manzo Allah tana da shekara 230, yau sama da shekara 1200 da wani abu da barinsa duniya. To a wannan littafi Ibn Sa'ad a juz'i na 18 kamar yadda na faɗa, juz'i na 8 a shafi na 381 ya yi babi, ya ce daman yakan kawo tarjama ne na mutane. A tarjama ta 2019, tarjamar Umaratu ibn Abdullahi, ya kawo sanadi sai ya ce wa Abdullahi ibn Sayyad allazi wulida maktunan masrura. Shi Ibn Sayyad wanda ake dai magana shine dai wanda aka haife shi da kaciya da yankakkiyar cibiya. To da haka wannan yana da tabbatar cewa ana haihuwar 'ya'yan kafirai, dan haka manzo Allah ya fi ƙarfin haife shi da wannan sifa. To na yi ishara zuwa ga Isaba a cikin jawabi na na baya. To sannan sai magana cewa ana haihuwar dabbobi da ido mai kama da kwalli, wanda wannan yake nuna ba sifa ce ta ɗaukaka ba, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yana ba shi komai ne maɗaukaki. Baya ko annabawa aka ba abu, to in za a ba annabi sai an masa ƙari don a bambanta shi da su. Don haka sifar kwalli ko baƙin ido mai kama da an sa kwalli ana samun ta hatta a cikin dabbobi. Wannan littafin da ke hannuna Mirqatul Mafatihi ne sharhu Mishkatil Masabihi na Al-Hafiz Tibrizi, wanda ya rasu hijira tana da shekara 741, yau kusan shekara 700 bayan rabuwarsa da duniya. Ya kawo hadisin na Aisha wanda take ba da labari akan ragon da manzon Allah yakan yi layya da shi. Sai ta ce wa yanzu fi sawadin, kuma ragon yana kallo cikin baki.
Kalmar wayan zuru fi sawadin, yana kallo cikin baki. A ƙasa mai sharhi ya ce yanzuru fi sawadin ai hawalai ainihi sawadu, abinda ake nufi yana kallo cikin baki, duk gefen idansa baki ne. Da haka wannan sifar ta tabbata hatta a cikin dabbobi. Wannan shi yake da tabbatar da koruwarsa ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To haka nan ƙari akan dai wancan abin da na riga na faɗa, shi ma dai hadisi makamancin wancan. Littafin da yake hannuna Sahih Muslim ne ko Al-Minhaj sharhi Sahih Muslim na Imam An-Nawawi, shi ma ya kawo hadisin, sai ya ce wa amma qawluhu fil hadith al-akhar, amma faɗin Imam Muslim da ya kawo hadisi cikin hadisi ɗayan da ya ce ya da'u fi sawadin wa yabruku fi sawadin wa yanzuru fi sawad, shi ragon da annabi ya layye da shi yana durkusawa, yana tafiya cikin baƙaƙe, yana durkusawa cikin baƙaƙe, yana yin kallo cikin baƙi. Sai ce fa ma'anahu, abin da ake nufi anna qawa'imahu, kafafuwansa, wa badanahu, da cikinsa, wa ma haula ainihi, da abin da ke gefen idanunsa biyu, aswadun, duk baki ne. Littafin da yake hannuna na gaba Alfa'iq ne fi garibil hadith, Alfa'iq fi garibil hadith na Zamakhshari, wanda Zamakhshari ya rasu hijira tana da shekara 583, shi ma yau sama da shekara 800 da barinsa duniya. Kuma shi littafin daman an yi shi ne don fassara kalmomi da suka zo a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ba kowa ke iya fahimtar su ta farar ɗaya ba. To sai ce kalmar sawada, sai a maddar sawada, ma'ana maddar da take nuna kalmar sawada, sawada shine yayi baki. Sai ce utiya sallallahu alaihi wasallama bi kabshin aqrana, an zo wa annabi da rago mai kahunguna, ma'ana mai girman ƙaho. Ya ɗabu fi sawadin, yana tafiya cikin baki, wa yanzuru fi sawadin, yana yin duba cikin baki, wa yabruku fi sawadin, yana durkusawa cikin baki, li yudahi bihi, an kawo annabi ne dan ya layya da shi. To shine Zamakhshari ya ce ai huwa aswadul qawa'imi, abin nufi kafafuwan ragon duka bakake ne, ma aswadu ma yalil aini minhu min alwajhi, sannan duk abin da ke daura da idan sa ma baki ne, irin dai abin da mu muke cewa kamar mai kwallin ido. To da haka wannan ma duk daga cikin dalilan da na dogara da su kan cewa wannan sifar tana samuwa a cikin dabbobi. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsarkaka, ya girmama sallallahu alaihi wa alihi wasallam gaburan a jingina masa irin waɗannan sifofi, tare da cewa daman ba su tabbata ba a hadisai, kamar yadda bincike na ilimi na malamai sama da shekara dubu dubu suka faɗi wannan, kamar yadda muke ta faɗa. To da haka wannan shine amsar da zan bayar dangane da tambaya ta farko. Dan haka ni ba ca ne annabi yana da shi ba, ca ne ba shi da shi. Kuma cikin dalilai na ba shi da shi, sifofi ne ba na kamala ba. Manzo Allah kuma ko a cikin sifofin kamala Allah yana ba shi akmalu ne, mafi kamala. Assalamu alaikum.